Wallahi in ba dan wani abu ba wanda za a yi magana shi wani lokaci sai dai karatu ya biyo, wata rana ba za a faɗi ba. Ranar nan ina zaune da safe, sai na ga wani abokina ya kira ni. Sai na ce a'a, sai na buga mashi. Sai ce kuskure ne fa na kira ka. Sai na ce to tun da ka yi kuskure shi kenan. Sai ce a'a, ai ba wai abun nan ba, ka san ni in zan zo ba waya nike ba, zan zo ne kawai. Na ce to kwana biyu ba mu gaisa ba. Sai ya ce zai zo. Da ya zo da yamma, ina nan zan yi karatu, sai na ce kawai tafi can cikin gida, ya ce gashi ya zo, kawai a bashi abinci ya je ya ci abinci. Shi ni na riga na gama, ya je shi ya ce ya shiga kawai. Na ce a raka shi, raka shi. Da ya je sai ya ce shi sauri yake, sai dai a bashi ya ɗauka ya tafi da shi. Aka ɗauko ya ɗebi abin da zai ɗiba kawai, ya ce wani na jiran shi, ya tafi shi. Sai ya ce amma zai dawo. To bari ku ji. Da ya dawo sai ya ce man ya tuna wani abu ne. Wannan bai kamata in faɗe shi ba, amma zan faɗa don kawai saboda karantarwa, saboda karatu. Sai ya ce abin da ya sa ya tuna wani abu ne, da ya yi niyan ya ƙi ne kawai, amma yanzu ya tuna wani abu. Wato wata rana muna matasa, muna ya zan ce yara, dan primary muke, muna primary. Sai muka zauna da irin cikin wannan azumin muna buga ƙwallo akan hanya. Sai rana ta zo, muka ji rana muka bari tunda muna azumi. Sai muka samu wani dakali muka zauna. Bari ku ji inda zan gaya muku abin shi har sai da ya tuno da yadda muka zauna. Ya ce mun kalli yamma ne, dan dakalin yana nan ne, mu ko muka zauna jikin dakalin a inuwa muka kalli yamma. Shi ne abin da nake so tuna man cikin gab da azumin nan ne ba ya tuno, kuma ni ma ban mance ba. Sai ya ce man mun zauna wata rana, shi ne abin da ya tuna bayan da ya bugo wayan nan yanzu ya fasa da, amma yanzu dai shi zai zo ne. Shi ne da ya zo sai ya ce ya tuna ne a nan muka zauna da shi cikin ofis, bai kai sati guda ba fa, ina jin sati guda kenan. Sai ya ce ya tuna ne wata rana muna zaune a kan dakali a cikin watan azumi, sai aka sa tafsiri. Sai ya fara lissafo man, sai ya ce kai sai ka ce so kake yi ka zama wata rana Allah ya baka karatu kai ma ka riƙa yin tafsirin nan. To yanzu jiya sai na ji karatun ka. Sai shi kuma sai ya ce shi kuma ko bai zama mai yi ba, yana so Allah ya sa shi kuma ya riƙa saurare in ana yi. Ku ji maganan nan. Sai ya ce to shi ne na ga yanzu kana yin ni ina saurare. Sai ce to bari ka ji, Zariya na je sai na tarar da wani ɗaya daga cikin shi, kira sunan shi, ba zan kira sunan shi ba, shi ma ai ban kira sunan shi ba. Sai ya ce ina zuwa wurin shi na zauna, sai ya tambaye ni ya ce ya kake? Ya ce kana nan lafiya lau? Ya ce ai yana jin karatu na. Sai ya ce ka ga abin da muka ja ma kanmu ko? Ya ce ka tuna wata rana da muka zauna a kan dakali kowa ya roki abin da yake so? Ya ce to ni kuma kaga cewa ne ni kuma ina so in riƙa farauta, karnuka na bi na, yanzu gane da karnuka guda shida ina ta fama su rabu da ni. Karnukan nan wallahi malam ina gama Malam Umar. Ya ce karnukan nan sun ki rabuwa da ni, gane da ƴaƴa yanzu har na aurar, amma ina ta fama da karnuka. Na yi na yi in rabu da karnukan nan yanzu. Kullum kare yana ina nan tare da karnuka yanzu guda shida karnuka. Ga sunan ka gan su nan karnuka. Kaga abin da muka yi maka mu. Sai ya ce mashi to tun da dama roƙo muka yanzu kai ta roƙon Allah ya raba ka da su. To bari ku ji in na fara lissafo muku sauran wajen mu 12 ne lokacin, kamar da yadda kuka san wancan labarin da na baku labarin hadisin Ummu Zar ta ba da labarinta. To haka muka zauna, wani daga cikinsu ya ce shi sai ya samu kuɗi ko sata ce zai yi. Su huɗu suka da wa da ƙane suka zaɓi wannan. To ina gaya muku wa da ƙanan nan duk sai da suka yi sata aka kashe su. Guda biyu su ma gida ɗaya su kuma suka ce su ma ko sata za su yi sai sun samu kuɗi. Guda ɗaya na san lokacin da aka je wajen NDA aka fara, ya je ya shiga NDA ya sata, aka fara yanki, aka far, aka yi mai warning, aka harban mai kunne, aka cire mai kunne, bai bari bai ƙara, aka ƙare aka kashe shi. Ƙanan shi ma haka, su biyu biyu, su biyu biyu. Guda ɗaya Maman shi tana Badarawa, shi ya gaya mana nan, ya ce wata rana ya je ya tarar da tana toya kosai, shi bai sani ba. Sai kawai sai ya ce mata, "Ina wane?" Sai kawai ta fashe da kuka, ta ce, "Baka da labarin shi." Guda ɗaya ya ce shi kuma musician ne, shi sai ya yi rawa. To garin nan ba wanda ya kai shi iya rawa. Sai da ya rawa ya faɗi sunan shi, dan ban son faɗi sunan saboda an wuce, saboda kwanaki shi ma na haɗu da shi bai mance ba. Wata rana muka haɗu, na kira sunan shi, sai na ce ko dai taɓo wancan ne, sai ce, "Da Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah ka bari." Ya ce, "Ka tuna?" Ya ce wallahi ya tuna, bai son wannan magana yanzu. Ai kaga dai yanzu dai abun nan bane. Shi yana nan, shi kuma yana aiki, na san wurin da yake, mun haɗu da shi. Shi ma ni abin da ke bani mamaki, dukkan mu ba wanda suke raye ba wanda ya mance wannan magana. Guda ɗaya ya ce shi sai ya sha, sai ya yi shaye, sai da ya je ya sha har ya fi tsari a falon mamai shi. Ka in takaice maku maganan nan, kowa daga cikin mu abin da ya faɗin nan sai da aka kwatanta mai irin shi, sai dai mu tuba yanzu. Akwai wanda ya ce shi kuma shi ba ruwan shi kawai, ko ina ne shi zalunci. Wallahi malam, sai da ya dinga zaluntar mutane, in abin ka ya shiga hannun shi malam sai ka sha mamaki, shi ma ya mutu. To kun ga wannan shine wanda ya taso, na ce maku da sassafe nan da asuba ina nan, na tashi ranar Juma'a na yi karatu nan, mun tashi na shiga na dan kwanta nan, kawai sai na ga wayar shi, shine na ɗauka sai na buga mai. Na san mai cike in zai taso kawai tasowa yake zo, ai nan yake ba wai wani wuri yake ba. Da ma wasu nan wasu ma na zan gama sosai shi su ko waɗanda ya je cikin gida ai sun san kowa ne ne. Cikin gida na ce mai da ya zo bayan nan na ce mai ni na riga na ci abinci, ya ce ba wani abu, na ce na riga na ci abinci amma ka je mu'allim ya kai ka gida kawai, ce ya ce ga ka. Aka fita ka fito mai da abinci ya ɗauka, ya ce shi ba zai ci ba, zai ɗauka ya tafi da shi. Kuma da ya je din ya dawo ya ce ai da ya je can ya ba wani ne ya dawo. Na ce a ƙara zuwa cikin gidan a bincika, na kira su na ce akwai saura, ka ce akwai, na ce a ƙara kawo mai, ya dawo ya ɗauka ya tafi da shi gida. To wannan maganan ina gaya muku ne, amana ce ta abin nan, in ba dan karatu bai kamata ma in gaya muku ba, amma ina nuna muku. Kuma wannan shi muka karanta cikin Ulul Himma, akwai 'ya'yan sahabbai guda uku da suka zauna a wurin Ka'aba, aka ce kowa ya makan shi burin fata alkhairi. Kowa ya faɗi, ya ce Abdullahi dan Umar ya ce so yake ilimi inda duk sai an ji labarin shi ko'ina. Urwat bin Zubair ya ce so yake yi sai ya auri 'ya'yan sahabbai guda biyu, kuma sai da ya aure su ya ce sai ya yi masu sadaki da kayan raƙumi kowace, kuma sai da ya samu kuɗin da ya masu wannan sadakin kayan raƙumi. Su uku ne, na manta ɗayan.
Muawiya.
Muawiya ya ce shi kuma sai an ji labarin shi a dukkan ƙasashen duniya ko abin nan sai an ji labarin shi. Yanzu akwai wani wanda zaki ce har wanda ba musulmi ba suna da labarin Muawiya. Su uku a Ka'aba. So shi yasa muke gaya muku, ku da kanku tun yanzu ki taimaka ki fata alkhairi, ki ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala akan ya baki sabati da istiqama akan yin daidai. Kina neman daidai, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala Allah zai taimake ki. Ko ke baki yi can inda ake kaiwa ba, Allah baya barin abin da ya faɗi ƙasa, sai ya baki a jikinki wanda zai ɗora maki wannan fatar taki da kike da ita. Shi yasa ake addu'a, Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wal azimata ala rushdi, wa as'aluka mujibati rahmatik wa azaima magfiratik, wa as'aluka shukra ni'matika wa husna ibadatika, wa as'aluka qalban saliman wa lisanan sadiqan, wa as'aluka min khairi ma ta'lam, wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam, wa astaghfiruka lima ta'lam, innaka anta allamul ghuyub. Wannan addu'an ku koye ta, ku riƙe ta, kuma ki dage ki ta yin ta a rayuwarki, za ki sha mamaki. Wannan kaɗan kenan daga cikin labari na, kuma shi ya zo ya tuna, kuma wallahi ban manta ba, kuma dukkan su na san sunansu, ba wanda ban iya tunawa da sunan shi, da waɗanda suke raye da waɗanda suke mutu. Akwai wanda ya ce shi zai shiga abin nan, zai shiga custom, zai shiga, saboda in an shiga custom ana samu. Ya shiga custom ɗin, to har yanzu ma na jin akwai kuɗi custom ɗin ne, ina na a custom, kuma shi yana raye, ina na a custom ya shiga.
So ku yi ma kanku, musamman masu ƙananan shekaru daga cikin ku da ku nike, ki yi ma kanki fatan alkhairi. Kada wata ta zo tana shashanci a yanzu, tana rashin mutunci, ta rika burge ki, ki rika fatan da kina da dama irin tata da kin yi, da kina da jiki irin nata da kin yi, ko da ke ma kin samu. Dan da yawa nan cikin ku yanzu, ko da yake bari in ce wajen da yawa yau daga cikin yara mata akwai waɗanda suke zuwa suna kallon yara a cikin TikTok, suna cewa wai su ma da su Allah ya ba irin wannan jikin, su da sai sun yi kaza, da sai sun yi fiye da ita, da sai sun yi kaza. Wallahi in baki sa'a ba sai kin kwaikwaye ta. Kin ga lokacin da kika roki wani abu, kika yi mummuna kuma kika yi rashin sa'a, mala'iku na nan suka ce maki amin. Yanzu kin ga mu dai da tsakiyar rana ne muka yi wannan, to kuma sun ce mana amin. Na gaya muku akwai wanda sai da aka yi mai woni, aka harban mai kunne ɗaya, aka cire mai kunne. Maman Lawis ina jin tana nan tana ji, sai ta gane wasu in ta san wannan, ta san wanda irin wannan namun ya samu. To saboda haka mutum ya kiyayi yana matashi ya yi ma kanshi mummunan kanki mummunan tsari, ki ma kanki kyakkyawan tsari, iyayenki ya zama a zuciyarki fata kike yi ki tashi ki zama mutum ne kirki, ki tashi ki zama wadda za a yabo, abun yabo, iyayenki su yabe ki, al'umman da kike cikinsu su yabe ki, ke kuma ki zama wani abun alfahari. Kuma ki suranta ke ɗin nan da kike tunanin ki rashin kirki, inna yanzu mamanki ta yi rashin kirki, ke za ki ji daɗi? Wannan fa ni saƙo ne nake badawa musamman ga waɗanda suke yara 'yan mata, domin yanzu haukan da yara 'yan mata suke yi a wannan duniyar yanzu ta yau, to abun nan daban takaici, daban ciwo, kai ka ce kwata-kwata ba su da alaka da musulunci. To wannan mun gaya maku, wannan abu ne zai zama maku nazari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in dai yayi magana to sai dai fa a gibi kawai, amma dai maganan nan alkhairi na nan cikin ta ba iyaka. Kun ga yace shababaka qabla haram, kayi amfani da ƙuruciyarka kafin tsufa ya kama ka. To wannan duk maganganun nan kusa su a cikin nan. Sannan yace sihataka qabla saqamik, kayi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiya ya kama ka. Sannan yace faragaka qabla shughlik, kayi amfani da sanda kake da dama kafin rashin dama ya same ka. Sannan ginaka qabla faqrik, kayi amfani da wadata ka kafin talauci ya kama ka. Sannan bayan nan yace hayataka qabla mauti, kayi amfani da rayuwarka kafin mutuwa ta zo. In mutuwa ta riga ta zo, magana ta kare. Ina ba dan karatu ba, wannan abin da na faɗi shaksiya ce tawa, da ba sai na faɗa ba, amma saboda karantarwa dole ne wani abin sai ka faɗe shi, ba wai dan abun nan bane, sai dan ka sani. Amma kun ga dai wannan abin da yake cewa, sai ya ce yanzu jiya ya ji karatun, ya ji karatu na, shi kuma yana saurare, sai ya tuno da waɗannan abubuwan da ya gaya min. Kuma ni ma na gaya muku ban mance ba. Da ya zo bai isa ba a waya, sai da ya taso ya zo nan muka zauna muka ta tattauna, muka kai wajen ƙarfe 11 na dare muna ta magana da shi a nan wurin, sannan ya tashi ya tafi. Ba wanda ba a lissafo shi ba, wane kaza ya ce yake so, wane kaza ya ce yake so, wane kaza ya ce yake so. Ba mamakin wannan da ku ji wannan fa Zari ya je ya tadda shi yana nan, shi ya ce ka gani da na dama kaina na roki karnuka farauta, yanzu ga ta nan ba na zuwa farauta amma na rasa yadda zan da karnuka, ni na roƙa. To kaga gara shi ma ya roƙe a raba shi da su ko wanda suka je suka ce su sai sun yi sata ma sun samu kuɗi da su aka kashe su ba, su ya za su dawo. Wanda ya ce sai ya sha giyan nan ya je sai ya yi fitsari, sai da ya je fitsari a falon maman shi ma ya mutu. To zai dawo? Da haka kowa ya yi makan shi fata ta gari. Shi yasa idan kina sallah aka ce da kin kai ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kice amin. Idan wani ne ana jan ki sallah, ki saurara sosai, ana zuwa wurin nan ki ce amin. Aka ce duk wanda amin ɗin shi ta yi daidai da mala'iku, to duk abin da aka faɗi cikin nan ya samu.
Ba wai ki je ki bi yan Shi'a da suka da ya ce wai amin, wai sunan amin ma wai sunan wani gunki ne. Wannan Shi'a nashi haukan ne ya faɗi wa naka nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abu, shi annabi bai sani ba sai kai. Zaka in mutum ya ɗau wannan, ya je ya ɗau wani shirme. So haka abin da aka samu ga shari'a, abin da aka ce mu yi shi za mu yi.